Jakuna na fuskantar barazanar ƙarewa a Nijar, sakamakon yadda ake ci gaba da fataucin jakuna zuwa ƙasashen ƙetare. Yanzu haka farashin jaki ya ruɓanya aƙalla sau 5 a jamhuriyar Nijar, yayin da masana ke ci gaba da yin gargaɗi dangane da yiwuwar a wayi gari tare da ƙarewar wannan halitta a ƙasar. Ana dai ci gaba da safarar jakuna zuwa ƙasashen ƙetare ne duk da cewa a ƙarƙashin dokokin ƙasar ta Nijar sun haramta fataucin jaki zuwa wata ƙasa ta ƙetare. Ku kasance da mu tashar mu ta Taskar Media da ke kan YouTube. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, kuma za a sanar da ku a daidai lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi mana liking da kuma comment a ƙasan wannan bidiyo, sannan ka ƙara da share domin 'yan uwa kowa su samu. Mun gode.